Yadda za ka sadu da mace ba tare da ta ɗauki ciki ba a cikin sauƙi. Barka da zuwa Hausa Online. Muna roƙon duk wanda bai yi subscribe ba ya danna subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da shi da zaran mun ɗora sabon bidiyo. A yau za mu muku bayani ne akan yadda za ka sadu da matanka ba tare da ta ɗauki ciki ba. Kamar yadda kuka sani, akwai matsaloli da dama da suke hana mace ta ɗauki ciki, wata ma har sai ta kai ga idan ta ɗauki wannan ciki an mata operation. Shi yasa muka ga ya dace mu kawo muku bidiyo kan yadda za ka sadu da matanka ba tare da ta ɗauki ciki ba. Maimakon ka yi ma matanka ciki daga baya kuma a zubar da wannan ciki, muka ga hakan bai dace ba, saboda idan aka zubar da ciki an kashe wannan yaron ne. Abu na farko da za ku yi a nan shine, kamar yadda kuka sani, akwai hanyoyi da dama da za ka sadu da mace ba tare da ta ɗauki ciki ba. Akwai hanyar condom. Za ka iya amfani da condom gurin saduwa da mace ba tare da ta ɗauki ciki ba. Amma idan kuka yi la'akari wajen saduwa da mace, in dai za ka yi amfani da condom, wato kwaroron roba, za ku ga ba a cika jin daɗi ba. Saboda shi kanshi wannan kwaroron roban yana rage ma namiji da macen ni'ima. Amma akwai hanyar da za ku yi amfani da ita wanda ba tare da an yi amfani da kwaroron roba ba, hanya kuma wadda za ka ji daɗinta. Wannan hanya ita ce, a lokacin da ka kasance kana saduwa da mace, idan kai dole idan za ka yi release, wato za ka kawo, za ka ji a jikinka, wato za ka ji wani ni'ima na ƙara ratsa kanka. To abin da za ka yi a nan shine, lokacin da ka ji za ka kawo, sai ka zare ka yi a waje. Wato kenan idan kun fahimce ni, a lokacin da kake saduwa ka ji za ka kawo, sai ka zare gabanka daga cikin farjin matanka, wato sai ka tsiyayar a waje maimakon ka yi a ciki. Wannan hanya is allowed, muna ganin kowa zai iya, don haka da fatan zai taimaka sosai. Daga ƙarshe muna muku barka da zuwa wannan tasha mai albarka, kuma muna roƙonku ku danna mana subscribe sannan ku tura zuwa ga 'yan uwa. Sai kuma muna muku sanarwa, wannan tasha zai dinga kawo muku duk wani sirri na jima'i, shi yasa ku kasance da wannan tasha a koda yaushe. Mun gode, naku a koda yaushe, Hausa Online.